أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda cikin rahamarsa ya nuna mana farkon watan Ramadan. Ga shi yau muna rana ta 21 da shi wannan wata mai albarka, kwanakin da suka fi tsada a rayuwar musulmi, kwanakin da ake sa ran kasancewan daren Lailatul Qadar. Allah madaukin sarki ya sa idan jiya ne gabaki ɗaya mu mun dace da shi, in kuma yana gaba Allah madaukin sarki ya mana muwafaka da shi gabaki ɗaya mu. To kamar da yadda malamai ke ta tunatarwa, wannan lokaci ne mai tsada matuƙa ga rayuwar kowane musulmi wanda ya samu kansa a raye a wannan lokaci. Ne ma Allah godiya ta musamman na jari da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mutum na rayuwa, saboda shine jari kamar yadda ɗan kasuwa zai sanya kuɗi ya samu riba, to jarin musulmi na rayuwar duniya gaba ɗaya domin ya samu ribar lahira shine rayuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Kuma yana daga hanya mafi girma da bawa zai ci gajiyar wannan jari idan ya samu kansa a raye a daidai irin waɗannan lokuta waɗanda yake masu alfarma masu daraja. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala yadda ya mana alfarma da rayuwa zuwa wannan lokaci mai girma, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu dace dukkan alkhairan da ya ƙunsa a cikin wannan wata na Ramadan gabaki ɗayan shi, kuma musamman goman ƙarshe na Ramadan. Kamar yadda malamai ke ta tunatar da mu, wannan goma na ƙarshe goma ne na musamman, wanda Allah ya yi magana a kansa musamman aka saukar da sura aka yi mata suna da wannan dare mai albarka, daren Lailatul Qadr, wanda dare ne da aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa, shahar Ramadan allazi unzila fihi Alƙur'an. A wannan aya ta Bakara Allah ya nuna cewa a cikin watan Ramadan aka saukar da shi. A ita kuma wannan sura ta musamman Allah ya nuna cewa a Ramadan aka saukar da shi kuma cikin daren Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Wannan ayoyi suka nuna cewa Alƙur'anin kacokan a cikin daren Lailatul Qadr aka saukar da shi, sa'an nan aka ci gaba da saukar mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa tsawon shekara 23 daidai gwargwadon buƙata da kuma yanayi da kuma abubuwan da suke faruwa wanda Allah ke yin bayanin hukunce-hukuncensu. To Allah ta'ala ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Mu muka saukar da shi, shi wane ne shi Alƙur'ani? Fi lailatul qadri, a cikin daren Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr. Allah ya ce me ya sanar da kai? Ka san abin da ake cewa Lailatul Qadr? To lalle ga ma ba mu sani ba, sai Allah ya sanar da mu ya ce lailatul qadri khairu min alf shahr. Shi daren Lailatul Qadr ya fi alkhairi akan watanni 1000. Tanazzalu almala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Saboda girman wannan dare, mala'iku suna sassauka, wai ba wai sauka ba, ya kace sassauka wato ci gaba, ana ta sauka, ana ta sauka, ana ta sauka, ta yadda yake adadin mala'ikun, da a ce Allah zai nuna mutum adadin mala'iku zai ga cewa babu wani wuri inda babu mala'ika a bayan ƙasar nan. War ruhu fiha, da kuma ar-ruh shine shugaba, mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam, oga kwata-kwata na mala'iku, to shi ma saboda wannan dare yana sauka a wannan dare. Wanda tun lokacin da wahayi ya tsaya ya daina sauka a duniya, sai irin wannan lokaci ne saboda assignment na musamman wanda Allah maɗaukin sarki yake baiwa mala'iku su sauko su cika duniya ga baki ɗaya na tabbatar da cewa an samu aminci da kwanciyar hankali hatta matsala alfajiri har zuwa fitan alfijiri. Allah ya sanya mun dace. To, wannan dare na Lailatul Qadari kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce ya fi alkhairi akan watanni 1000. Da za ka ƙirga watanni 1000, za ka ga cewa shekaru ne wanda ba su gaza mu 80 ba ko da ɗoriya. Amma sai Allah ya ce ya fi alkhairi fiye da shekara 80 na rayuwar ɗan adam. To, sau nawa ne ya nunnunka shekara 80 ɗin? Allah ta'ala shi kaɗai ya sani. Ya ce khairun min alfi shahr. Ya fi wata dubu, ya fi watanni 1000 ne, nunki ɗaya, nunki biyu, nunki uku, nunki huɗu, kowane nunki Allah ta'ala shi kaɗai ya san kowane nunki ya fi wannan abin nan adadin. Ashe kenan ladar ibada a cikin Lailatul Qadari ba wanda zai iya kardadan cewa ga iyakarta sai shi Allah madaukin sarki da ya san irin nunkin ba ninkin ɗin da ya fi watannin dubun, ya san kuma yadda yake bayar da ladan, shine kawai ya sani. Shi ya sanya ake son musulmi ya zama cewa gabaki ɗaya Ramadan ya canza rayuwar shi, ya yi aiki, ya yi tuba, ya yi istighfari, ya karanta Alƙur'ani, ya yi sadaka, ya yi tsayuwan dare, ya yi itikafi, ya yi ga sunan dai da yawa, waɗanda yake in baka da ikon aikata wannan, kana da ikon aikata wannan. In ka ce misali baka da kuɗi, baka da dukiya, ba za ka iya sadaka na abinci ko na kaza ko na kaza ba, to kana da lafiya alhamdulillah, za ka iya yin tarawih, za ka iya yin tahajjud, duk waɗannan abubuwan za ka iya. Kana iya magana, za ka iya yin azkar, za ka iya karanta Alƙur'ani mai girma, za ka yi zikirora da yawa, duk waɗannan saboda haka za ka ga cewa babu wani wanda yake baya da hanyar samun rahama a cikin watan Ramadan sai dai wanda ya hana ma kansa. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ana faɗa ma mai neman alkhairi ya kusanto, mai neman sharri kuma ya nesa. Saboda haka nan ga lokacin yayi, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, masu gwagwarmaya a ta gwagwarmaya domin neman lada, domin dacewa da daren Lailatul Qadar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mun dace da shi idan jiya ne, domin akwai maganganu na malamai na cewa manyan malamai suna cewa idan aka samu dare na mara na Ramadan ya zama cewa daren Juma'a, ya kuma zama cewa na mara ne, to ana kyautar zaton cewa ya zama da Lailatul Qadar ne. Jiya daren Juma'a ne, sannan daren 21 na Ramadan. To in ya wuce jiya, Allah ta'ala ya sa gabaki ɗaya mu mun dace da Lailatul Qadar. In yana gaba kuma Allah ta'ala ya sanya mu dace gabaki ɗaya. Allah ya sanya mu aljanna, Allah ya yi mana abin da ke damun mu, ƙasar mu mai albarka, Allah ya ƙara mata albarka, matsalolin mu da ma ƙalubalen da muke fuskanta, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana, ya ba mu mafita daga dukkan fitintunu da musibu da ƙalubale na rayuwa. Allah ya mana gafara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.